To masu sauraronmu cikin ƙasar Afirka da wajenta, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga kanun labarin namu daga nan cikin ƙungiyar haɗin kan Hausawan Afirka, mu haɗa kai mu nemi na kai kar mu yada kai. Wannan shine babban taken wannan ƙungiya tamu mai albarka, domin Hausawa suka ce wanda ba ya da baya dole ya kwanta ta cikinsa. Domin mu alhamdulillahi muna da uwa a murhu, ba za mu ci tuwonmu gaya ba. A madadin ƙungiyar haɗin kan Hausawan Afirka Initiative, abinda muke addu'a kullum, domin mun yadda da cewa duk wanda ya gano inda ke akwai gyara ya gyara mana. Domin wannan ƙungiya ce tana magana akan haɗin kan Hausawan Afirka kakaf rankacakaf, ɗungurungum aihuwa da kayan ciki. To alhamdulillahi, kawa yanda muka sanar muku a kwanakin baya game da cewa wannan ƙungiya ita kaɗai ce ƙungiya wadda take ta daban, domin ita wannan ƙungiya ta kasance sawun giwa da na raƙumi. Kawa yanda muka sanar muku cewa yana da kyau dukkanin al'umma wadda take cikin ƙasar Afirka ta kasance ta san da wannan rayuwa ta wannan ƙungiya da kuma manufofinta da take bayyanawa har a kullum. Kawa yanda kuka sani, shugabannin wannan ƙungiya ta haɗin kan Hausawan Afirka Initiative da kuma manyan iyayenta, kawa yanda kuka sani, ita wannan ƙungiya ta haɗin kan Hausawan Afirka mai take haɗa kai mu nemi na kai kar mu yada kai, wanda iyayen cikin wannan ƙungiya daga masarautun gargajiya sai kuma zuwa 'yan ƙungiyar haɗin kai da kuma mutanen da ke son al'ummar Malam Bahaushe da alheri, ɓangaren 'yan kasuwa, 'yan siyasa da kuma masu kishi. Domin kawa yanda muka ƙara sanar muku, sashin mawaƙa, 'yan dirama, Hausa drama, fim, comedy da dukkanin masu basira sun rungumi wannan ƙungiya cewa uwa ce. Domin Hausawa suka bayyana suka ce duk wanda yake kamun kifi dole ya iya hawan gora. A dalilin haka mun ba da haɗin kai ga dukkanin wanda suke son ci gaban wannan ƙungiya ta haɗin kan Hausawan Afirka mai take mu haɗa kai mu nemi na kai kar mu yada kai. Wannan ƙungiya na shirye-shiryen game da cewa za ta nuna wa dukkanin al'ummar da ke cikin Afirka gyara kayanka bai kasancewa sauke mu raba. A dalilin haka dukkanin al'umma da take cikin ƙasar Afirka ya kamata ta kasance a kowane gida muna da memba, ya kasance ɗaya ne daga cikin ƙungiyar haɗin kan Hausawan Afirka, domin ya yaɗa wa manufa a nan gidan nasu, domin dukkanin layi-layi, ƙofa-ƙofa, gida-gida, shago, fili, dukkanin ko ina kake ɓulla kana ji ana ƙungiyar haɗin kan Hausawan Afirka. Ita wannan ƙungiya mai wannan take, take ne wanda aka fito da shi daga inda aka san inda laifin yake. Saboda haka abinda al'umma ke da buƙata, haɗin kai don mu nemi na kai, don kar mu yada kai. A dalilin haka wannan ƙungiya mai wannan take, wanda a neman wannan take babu wanda ya riga ta, domin al'umma da dama suna bayyana cewa duk wanda ya ga zabuwa da zanenta ya ganta, kuma tun kan a haifi uwar mai sabulu balbela na da farinta. Alma'ana Malam Bahaushe na da hikima da baiwa, amma kuma sai mafi yawanci abin da ke yi shine mai da ɗan wani nasa a madadin barin nasa ya rungumi na wani. To a dalilin haka, duk da haka, alhamdulillahi, kawa kullum yanda muke sanar muku da cewa ƙasashen Laraba da Turai kullum na irga cewa adadin da ke ƙasashe na Turawa nawa ne a duniya, sannan iya ɗan adam na Bature nawa ne. To mu ma ƙungiyar haɗin kan Hausawan Afirka abinda take da niyya kenan, cewa tana so ta gane dukkanin ƙasashen da ke da Hausawa masu zaman kansu a wannan ƙasa. Ana so a gane ƙasa nawa ce, sannan iya adadin Malam Bahaushe wanda shi Bahaushe ne adadinsa nawa, sannan kuma harshe nawa ne na ke jin Hausa wanda su ba Hausawa ba ne amma sun rungumi Hausa da hannu biyu. A dalilin haka ya al'ummar Malam Bahaushe, saboda haka mu yi ƙoƙari mu rungumi namu domin mu haɗa kai mu nemi na kai kar mu yada kai. Kuma wannan labari kullum zai ke fito muku.
Har ku gane cewa ƙungiyar haɗin kan Hausawan Afirka na da memba a kowane gida. Saboda haka, domin idan wannan saƙo ya iso maka, ya Malam Bahaushe, ka tura shi gaba, ka nuna cewa akwai wata ƙungiya mai suna Haɗin Kan Hausawan Afirka na bunƙasowa, kuma nan ba da daɗewa ba, insha Allahu, za mu kasance tare da ku, domin za mu shiga ƙasa-ƙasa a cikin wannan ƙasashe na Afirka wanda suke 54. Da yardar Allah sai mun yi taro gagarumi a kowace ƙasa, kuma mun haɗa kan al'ummar wannan ƙasa Hausawa domin su zame tsintsiya maɗaurinki guda. Haka shine manufarmu da yardar Allah. Saboda haka, godiya ga dukkanin shugabanni, iyaye na ƙungiyar haɗin kan Hausawan Afirka. Mu haɗa kai, mu nemi na kai, kar mu yada kai. A dalilin haka, wannan saƙo na zuwa muku daga shugaban 'yan jaridar yaɗa labarai na harshe na ƙungiyar haɗin kan Hausawan Afirka daga nan birnin tarayya Al-Khartoum, Sudan, wanda ke magana Al'umda Hashim Alfen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.